أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan shi darasin mu na biyar a cikin wannan littafi mai albarka Muwatta Malik, inda za mu tashi a wannan babi jami'ul wulu'i, abin da ya taro alwala. Haddasani Yahya an Maliki an Hishami bin Urwata an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a ga manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata a gare shi, su ila an tambaye shi an istidabati, gusar da najasa, istinja'i kenan. Istidaba ma'ana wai gusar da najasa. Faqala ya faɗa, awala yajidu ahadukum salasata ahjarin, shin ɗayan ku ba zai sami duwatsu guda uku ba ne? Idan mutum ya samu duwatsu guda uku ya isa ya goge najasa da shi. Najasan nan ta gaba ne ko ta dubura? To tsakunkuni guda uku sun isa. A fiƙi Imam Malik haka abin yake. Sai ya samu wadda ta zo da wannan hadisi. Wa haddathani an Maliki an al-Ala ibn Abdurrahmani an abi an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, kharaja ya fita ila makabarati zuwa makabarta, annabi ya je makabara. Faqala hi fada, assalamu alaikum, ya ce amincin Allah shi tabbata gare ku a dara qaumin mu'minin, gidan mutane mu'mini. Annabi ya je makabarta sai karanta wannan addu'a, ya ce wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu ɗin nan masu zuwa ne a gare ku. Wannan kenan. Wadittu anni qad ra'aytu ikwanana, ce wadittu zan so anni cewa ni qad ra'aytu da na ga ikwanana yan umu. Faqalu sai suka faɗa, ya rasulullahi, ya manzo Allah, alasna bi ikwanika? Sauran sahabbai suka ce, ya rasulullahi, mu zama mu yan uwanka ba ne. Qala ya faɗa, bal na antum ashabi, ya ce ba haka ba, ku sahabbaina ne. Wa ikwanuna, su kuma ƴan uwana su ne allazina ya tuba adu, su ne wanda allazina lam yatu, wanda su ne wanda ba su zo ba ba'du bayan haka, har yanzu ba su zo ba. Wa ana faraduhum, zan riga su alal haula akan tafki. Faqalu sai suka faɗa, ya rasulullahi, ya manzo Allah, to tunda ba su zo ba, kaifa ta'rifu man yati ba daka, ta yaya zaka san wanda su zo bayan ka? Suke tambaya annabi kenan. Min ummatika, daga cikin al'ummanka. Qala ya faɗa, ara'aita, shin baka gani, law kana li rajulin khairun, da a ce mutum yana da dawakai gurun farfari muhajjaratun masu danda-danda, yana da dawakai farare masu danda-danda, fi khailin, shin ba zai iya bambance su ba ne a cikin dawakai duhumin baƙaƙe buhamin masu girman tozo? Kana ganin mutum idan yana da doki fari mai danda-danda ba zai gane shi ba a cikin doki baƙaƙe? Ala ya rufu khairuhu, ba zai gane dokin shi ba? Qalu suka faɗa, bala, haka ne ya Rasulallah. Qala ya ce, fa innahum, cewa su ya tuna za su zo, su waɗannan mutane na waɗannan ƴan uwa nawa za su zo yawmal qiyamati, ranar tashar kiyama, gurran muhajjirin, suna masu haske masu danda-danda, min alwulu'i, na alwala da suke yi. Wa ana faraduhum, zan riga su alal haula akan tafki. Ma'ana ran tashi alkiyama al'umma annabi za ta tana haske na wurin da ta wanke na alwala. Inda kake wankewa na alwala, hannu, fuska, idanu, kafa, zai zo tashi alkiyama shine ke haske ko ina da sauransu. Sai yasa manzala wani hadisi yake cewa ya ti yawmal qiyamati ummati gurran muhajjalin min asar alwulu'i, al'umma na za su zo tashi alkiyama suna masu haske ne daga gurbin alwala da suka yi inda suke wankewa. Sai Abu Hurairah ya ƙara wani hadisi ga mazanci a cikin wannan hadisi yake cewa faman sha'a an yi ɗalib buratu, wanda ya ga dama ya tsawaita sofanansa, ma'ana ya tsawaita inda yake wankewa saboda jikin shi ya zama yana haske ko ina. Sai sa Abu Hurairah shi ya tashi zai alwala tun daga hannu yakan kawo har nan kafaɗa ne, in ya tashi daga nan kafa yakan kawo ci har gwiwa a cinya, idan ya tashi kan kawo hannun wuya. Da aka tambaye sai ya ce saboda annabi ya ce mutane za su zo tashi alƙiyama suna haske daga inda suka wanke na alwala, ya ce shi kuma yana so duka jikin shi zama yana haske, sai yasa ya ce ya faɗa haka. Amma fiqhin Imam Malik makaruhi ne ka tsawaita gurra, sufa ne kenan, Ma'ana daga baki inda ka iyakance ka wanke alwala, makaruhi ne ka ƙara gaba, amma ba haramun ba ne. Saboda wannan hadisi na Abu Huraira, annabi ya ce zan riga su zuwa tafki, fala ba haka ba, yuzadanna rijalun, za ka kora wasu mazaje, ko kuma fali yuzadanna rijalun, za ka kora wasu mazaje a an hauli gaban tafki na, kama yuzadul ba'iru, kamar yadda ake kora raƙumi a dalin batacce, za ka kamar raƙumin da ya bace ne ya shigo cikin wasu raƙuma, za ga ana kore shi. Annabi ya ce ni kuma unadihim, zan tsaka kiransu, ala, ma'ana nan halumma, ala halumma, ma'ana ku zo nan, ku yo nan, ku zo nan, ku zo nan. Fa yuqalu, sai a faɗa, innahum qad baddalu ba'daka, sai a ce ya Rasulullah, waɗannan sun musanya al'amari bayan ka. Fa aqulu, ni kuma sai in faɗa, fasukan fasukan fasukan, wa ku nisanta, ku nisanta, ku nisanta. Wato in tashi alƙiyama, mutum wanda ya zamanto ya musanya addini, ya zo da son zuciya, ya ƙala sunna, ya ƙyala tafarkin bayan Allah da ijma'i da sunna, tun tashi alƙiyama zai zo ana kore shi, annabi yana kore shi gaba wannan tafki. Wa haddathani an Maliki an Hisham bin Urwata an abihi an Humrana maula Usman bin Affan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa anna Usman bin Affan, kaga Usman bin Affan jalasa, ya zauna alal maqa'ida, akan wani dakali. Sai na Usman ya zauna akan wani dakali. Fa ja'al mu'azzin, sai mai wazana ya zo, fa azanahu, sai ya sanar da shi bi salatul asri, cewa sallar asr yayi. Sayyidina Usman fada'a, sai ya kira bi ma'in, a zo da ruwa. Fatawalla, Sayyidina Usman sai ya alwala, sun maƙala, sai faɗa, wallahi na rantsi da Allah, lau hadisannakum, zan santar da ku hadisan hadisi, laula annahu, da cewa shi da bai zama fi kitabillahi, a littafin Allah ba wannan hadisi, ma haddathtukum, da ba zantar da ku shi ba. Yace ba dan zan zantar da ku wani zance, amma ba domin cewa yana cikin littafin Allah ba, da ban zantar da ku ba. Sun magale faɗa ce, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi kule na faɗa, ma min imri'in, babu wani mutum ya tawallau da zai yi alwala, fa yusuna wudu'ahu, ya kyautata alwallansa, sun mai salli salata, sannan ya sallaci sallah, illa gufara lahu ma bainahu wa bainas salatul ukra, sai an gafarta mishi tsakanin shi tsakanin wannan sallah. Matukan mutum yi sallah ya gama, sannan kuma yi wata sallan, to za a gafarta mai zunubin da daga wannan sallan zuwa wannan sallan. Misali, mutum yi azhar, za a gafarta mishi zunubin da daga sallan azhar ɗin nan zuwa, daga zunubin da daga asuba zuwa azhar. Sannan idan yi sallan la'asar, za a gafarta mishi zunubin da daga la'asar, azhar zuwa la'asar. Sannan idan yi magariba, za a gafarta mai zunubin da daga la'asar ɗin nan zuwa magariba. Sannan idan yi isha'i, za a gafarta mai zunubin da magariba zuwa isha'i. Sannan idan ya ƙara yin subahi, za a gafarta mai zunubin da daga isha'i zuwa asuba. To kaga duka wannan mun same shi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu mutanen annabi, abu kaɗan zaka ga ayi sai a ce hudat hadaya, hudat hadaya, an yafi mai kurakuransa. Sai mu gode ma Allah, mu gode ma annabi da Allah ya ba mu manzon Allah. Wannan wani daraja ne, wani martaba ce, wani alkhairi ne kasancewa muna cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu kaɗan zaka sai ka ji an ce dakal aljanna, man falaka dakal aljanna, dakal aljanna, gufira lahu, gufira lahu. Abu kaɗan zaka ji an gafarta mishi, an shigar da shi, za a bashi aljanna. Sabanin al'ummar da suka gabata, mutum sai ya shiga shekaru yana wahala, yana ibada, amma sai kaga ladan bai da yawa. Kafin yayi abin da za a bashi aljannan ya wahala. To mu sai mu gode ma annabi. Ka duba sallah, idan kai tsakanin sallah da sallah an gafarta maka, wannan kenan. Saboda haka annabi yake faɗin za a gafarta mutum hatta yusalliya, sai ya sallace ta. Ƙala ya faɗa, ƙala Maliku, Maliku ya faɗa, warahu, ina zaton shi, yuridu hadhihi ayata, yana nufin wannan aya ne, aqimi salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layl la sanati sunna sayyi'a zalika zikra lil-zakirin. Allah ke cewa ku tsaye da sallah lokacin rana tana gefe, ma'ana kaga sallar azhar da asar kenan, tarafayn nahar wa zulfan min al-layl, da yankin dare, kaga magariba da isha'i kenan. Hasanati, kaga kyakkyawan aiki, yusufun da sayyi'at, yana tafiyar da mummuna. Ma'ana an kai sallah, wannan sallar da kai ta tafiyar da zunubin da kai kafin wannan sallar, wannan sallar da kai ta tafiyar da wannan sallar. Kaga sallola biyar a nan wajen da sun shiga. Kaga wannan aya shine ke gasgata wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zalika zikra lil zakirin. Wa haddathani an Maliki an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Abdullah bin Sunaji anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya faɗa, idza tawalla al-abdu, Idan bawa yayi alwala, almuminin bawa mumini, fatamalmala ya kuskura baki, kharajat khadaya min fihi. Idan mutum yana alwala yana sa ruwa a baki yana kuskura baki, duk zunubin da ya da baki kurakuran nan za su fita. Ya yi gulman wancan, ya ci naman wancan, ya zagi wancan, ya yi wani maganganu marasa fa'ida a musulunci, marasa amfani. To wannan alwala da yana kuskura bakin shi yana tofar da ruwan, duk waɗannan kurakurai sun fita. Wai zasta sara kharaja la ya min fihi. Idan ya shaƙa ruwa zai face wannan da zai duk wani zunubin da ya shashshaka na abin da bai halatta ya shashshaka ba, duka zai fita ta wannan hanci nasa, zunubi zai fita ta wannan hanci. Fa idza gasala wajhahu wajihi, idan ya wanke wajihi fuskansa, kada zai saka ya min wajihi, zunubi za su fita daga fuskansa. Idan ya zo lokacin da ya wanke fuska, duk zunubin da ya yi lokacin da yake wanke fuska, lokacin da ya gani daga idanunsa da abin da ya gani da fuskarsa da sauransu, to da ya zo a ya wanke fuskan shi, wannan zunubi duk ya fita. Hatta ta kurji min tata ashfari, za ta fita, duk zunubin nan zai fita min tata ashfari ne daga ƙarƙashin gira, gashin gira nasa nan da irin gashin gemunsu duka zunubi za su fita nan wajejen. Allah mun gode maka, mun kuma gode ma wannan annabi naka mai girma da ka ba mu, duk ka ba mu wannan daraja ta dalilinsa. Fa iza ga salai dai, sannan idan mutum ya wanke hannunsa, kharajat khadaya min yadihi, kurakurai za su fita daga hannunsa. Duk zunubin da mutum ya yi da hannunsa, ya taɓa wani abin da bai kamata ya taɓa ba, ya damƙi abin da bai kamata ya damƙa ba, duk zunubin zai fita ta hannunsa. Hatta ta karju min tata azfari, za ta fita zunubin ta ƙarƙashin akaifansa, azfari ya dai ƙarƙashin akaifan hannunsa. Fa iza marsaha bi rasihi, idan ya shafi kansa, kharajat khadaya, zunubi za su fita min rasihi daga kansa, hatta ta karuju, har zunubi ya fita min uzunaihi daga kunnuwansa. Duk abin da ya ji idan ya shafi kunni da sauransu, duk abin da ya ji tun daga kunni da abin da ya gani duka, idan ya shafi kunni ya shafi kai, dukkan zunubin nan zai fita ta waɗannan kunnuwa da gashin kansa da gashin gidansa da gashin gemunsa duka. Wannan kenan. Hatta ta kurji min tata alfari, ƙala ya faɗa, sun makana fi mishiyatuhu, sannan kuma tafiyan da zai yi ilal masjidi, a fa iza ga salar jilaihi, idan ya wanke kafafuwansa, kharajatul kadaya, shi ma kurakurai zai fita mir jilaihi daga kafafuwansa. Duk tafiyan da ya je inda bai kamata ya je bai taka da masa, to duka zunubin nan nasa in ya wanke alkafa duk ya fita ta wajen. Hatta ta kullu min tata azfar jilaihi, zunubi zai fita min tati da ƙarƙashin azfari akaifan rijilai kafafuwansa. Kala ya faɗa, summa kana fi mishiyatuhu, sannan a tafiyan shi da ya tafi ilal masjidi zuwa masallaci, wa salatu da sallansa ita kuma nafilatul lahu, lada ne a gare shi. Tafiyan da zai yana taku zuwa masallaci daga gidansa zuwa masallaci lada ne a gare shi, kuma matsayin nafila take. Wa haddathani an Maliki an Suhaili bin Abi Sali an abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya fada, iza tawalla al-abdu, idan bawa yi alwala, al-muslim musulmi, aw al-mu'mini ko bawa mu'mini, fagasala wajahu ko he wanke fuskansa, kharaja za su fita min waje daga fuskansa kullu kadiyatin dukkan zunubi, nazar ilaiha da ya duba bi ainihi da idanuwansa. Idan mutum ya wanke fuskansa, wannan hadisi yana nuna duk zunubin da kai daga fuska, duk wannan zunubi zai fita. Alhamdulillah, ma'al ma'in tare da ruwa, aw ma akira kadar ma'i, ko zai fita ne tare da karken digon ruwa da ya sauka daga fuskar shi. Wannan digon ruwa da ya sauka daga fuskar shi na karke duk zai fita da wannan zunubin nasa. Wa idza gasala yadayhi, idan ya wanke hannunsa, kharajat zai fita min yadayhi daga hannunsa kullu kadiyatin dukkan wani kurakurai, baɗa ta haya da huta hannunsa ya damƙa ma'al ma'in tare da ruwa. Idan mutum ya wanke hannunsa a wannan hadisi, duk zunubin da ya kama wani abin da bai kamata ba da hannun nasa, to a wannan ruwa da ya wanke duk zunubin su zai fita ta cikin wannan hannun nasa. Aw ma ake da kadar mai, ko da karken ruwa na karke da ya daga daga hannunsa, shine zai fitar da wannan zunubi din. Fa iza gasala jilai, idan ya wanke kafafuwansa, kharaja zai fita kullu kadiyatin dukkan kurakurai, mashata har jilahu da kafafuwan shi ta tafi da wannan zunubi din. Ma'al aw ma'al ma'i tare da ruwa, aw ma akil kadar ma'i ko tare da karken ɗigon ruwa. Haka idan mutum ya wanke kafafuwansa, ya wanke kafafuwansa, dukkan zunubin da ya yi da kafafuwansa, dukkan zunubin za su fita ta kafansa in ya wanke, ko kuma karken ruwa da zai sauka daga kafan nan nasa duk shi ne fita da wannan zunubin. Hatta ya kullu har ya fita da ƙiyar mai tsarki mini zunubin daga zunubi. Kaga yana nuna nan mutum ba zai alwala ba sai lokacin da mutum zai alwala zai koma kamar yadda yake, wuce tafi shi, duk zunubin shi an wanke shi, zai zama mai tsarki. Sai yasa ake son karɓa yawaita alwala ko da ba sallah za ka yi ba.
Ana son kowane lokaci ka zauna cikin alwala saboda wannan falala. Saboda haka Allah ya samu dace. Wa haddathani an Maliki an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talhata an Anas bin Malik annahu cewa shi kala ra'aytu, ya faɗa, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzon Allah tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, wa hanati salat, lokacin sallah yayi, falta masan nasu walu'an, da lokacin sallah yayi mutane suka nema walu'an ruwa. Anan walu'an ruwa ake nufi, sai suka nema ruwa, falam yajidu, ba su samu ruwa ba. Fa utiya Rasulullahi sallam bi walu'in, sai aka zo ma da annabi da ruwa fi ina'in a cikin ƙwarya. Ka ganin fi walu'in ba alwala ke nufi ba, walu'in ruwa. In ka ji da wawun da wasali sama to ruwa ake nufi. Bi walu'in, sai suka zo da ruwa fi ina'in a ƙwarya. Fa wala a Rasulullahi sallam fi zalikal ina'i, annabi ya dahu, sai ya sanya a wannan ƙwaryan, annabi sai ya sanya hannunsa, da ya sanya hannunsa a wannan ruwa, sun ma'amaran nasa, sai ya umarci mutane ta walla una minu su yi alwala da wannan ruwa. Kala Anasu, Anas ya faɗa, fara'aitul ma'a, sai na ga ruwa yana bubbugowa min tata asabi da ƙarƙashin in yatsa annabi. To kaga nan mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Yayi umarni ba ruwa, an kawo mai ruwa a cikin ƙwarya, ruwan ɗan kaɗan, amma annabi da ya sanya hannunsa a cikin ruwan gaba ɗaya ruwa sai yana ta tsugowa ta ɗan yatsunsa, mutane dubbai suka yi alwala. Kaga wannan mu'jiza ta annabi ne. Allah saka da alkhairi, mun gode da Allah ya ba mu wannan manzo, Allah ya ba mu wannan manzo mai daraja, manzon da ya fi kowane annabi, Allah ya ɗauko shi ya ba mu. Saboda haka alhamdulillah, Allah muna maka godiya, Allah muna maka godiya. Fatawalla annasu, mutane suka yi alwala, hatta tawallahu suka yi alwala min inda ake zuwa ƙarshen su gaba ki ɗaya. Wa haddathani an Maliki an Nu'aym bin Abdullahi al-Madani al-Mujmiri annahu sami'a Abu Hurairah, ya ji Abu Hurairah kula da faɗi, man tawalla, wanda ya alwala, fa sana wulu'ahu, sai ya kyauta alwallansa, summa kharaja, sai ya fita, amidan ila salati, yana mai nufin sallah. Amidan a nan yana mai nufi zai je yi sallah. Wa inna wucewa shi fi salatin, yana cikin sallah, ma dama ya amidu ila salati, muddin yana nufin sallah, tun kan ma ya je yi sallah. Da zarar mutum ya alwala, niyyarsa ita ce zai tafi masallaci ya sallah, to yana cikin wannan, yana cikin sallah tun daga wani lokaci. Lada ya fara rubutuwa, an fara rubuta mai lada kenan. Inna wucewa shi yaktasabu lahu, za a yi tsoron ruwa gare shi, bi da watahi, da ɗayan takunsa, duk taku da yayi hasanatun, za a bashi kyakkyawa. Waya ma anu bil ukra sayyi'atun, idan kuma ya sa ɗaya kafan shi kuma za a yafe mai kurakuransa. Yana sa dama ana rubuta mai lada, yana sa hagu ana yafe mai zunubi, yana sa kafan dama ana sa mai lada, yana sa kafan hagu ana yafe mai zunubi, har ya kai masallaci. Shine kaji ya ce fa inna wucewa shi yuktasabu yuktabu, za a rubuta lahu a garshe bi da watahi, za a rubuta mai ɗayan takun shi hasanatun kyakkyawa. Wai ma anu bil ukra sayyi'atin, za a shafe mai kuma da ɗayan takun mummuna. Bai za sami a ahadukum al-iqamata, idan ɗayan ku ya ji iqama, fala ya sa, kada ya gaugawa, kada ya gaugawan gudu ko ya ruga da gudu ya ce idan ya ji ana iqama zai ruga da gudu ya tafi masallaci sa. A'a, fa inna azamakum ajran, mafi girman kula da abadukum dara, mafi nisan ku gida. Saboda daga gidanka daga nisa, duk takun da zaka yi ana baka lada ne har zuwa inda zaka iso masallaci. To idan ka ji ana iqama ka biya hankali, saboda bin nan da kake hankali shine zai yawaita ma lada. In ka taho da gudu tip tip tip, matsayin takun da zaka yi 10 ka yi sha tsalle ɗaya ko tsalle biyu, to ka rage ma kanka lada. To ka biya hankali. Sai sa annabi ya ce idan ku ji sallah ku biya hankali, fa za ta tunda salata fi bi qarin fa ma aqdartumuhu fasalluhu wa ma fatakum faqaluhu. Idan kuka ji kira da za ku je sallah ku tafi da natsuwa, abin da kuka riska ku sallata, abin da kuka kauce ku rama shi. Saboda me? Domin wai ishara annabi ke maka saboda wannan lada na taku da za ka yi zuwa masallaci. Wa da qala qalu suka faɗa lima dan me ya ba hore ta ya ba hore da kala ya faɗa min ajli kasratil kadaya kada, saboda mafi yawan taku, ladan kan da saboda mafi yawan taku. Wa da sun ya Maliki ana ya bin Sa'id annahu shuwa sai sami Sa'id bin Musayyib, ya ji Sa'id bin Musayyib su'alu ana tambaye shi al walu'i ga alwala min al ga'idin daga ga'idi bil ma'in da ruwa. Faqala sai ya faɗa, faqala Sa'id sai Sa'id ya faɗa inna ma zalika wannan walu'in nisa'i, alwala mata kenan. Yawa. Wa haddathani an Malik an Abi Zinadi an al-Araji an Abi Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam qala faɗa idza shariba al-kalbu, idan ɗaru kare ya sha a wani abu fi ina ya duk makwayin ɗayan ku, kare ka sa ruwa ne ko wani abu kare ya zo sha ko lallashe ta, Fal ya gasil, ya wanke wannan ƙwarya, saba marratin, ya wanke ta su bakwai. Haddasani an Maliki annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kala faɗa, istaqimu, ku daidaita, walan tusu, ba za ku iya kiyaye komai ba, ko ku ba ku iya zuwa da yin komai ku daidaita komai ba. Wa amalu, ku yi aiki, wa khairu amalikum, mafificin aikin ku a salatin sallah. Wala yuhafizu ala alwalu'i, ba kuma mai kiyayewa ga alwala, illa mu'mini, sai mu'mini. To da haka Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya a wannan karatu namu na wannan darasi na Muwadda mai albarka, sai Allah ya kai mu a darasi na gaba za mu tashi a maja a fil masjid bir ra'si wal uzunaini, abin da ya zo akan shafa akan kai da kunnuwa. Allah ya sa mu dace. Muna godiya. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.